Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, ya kuma gafarta wa mahaifan malam, ya datar da mu da samun ni'imar aljanna madaukakiya. Amin ya hayya. Wannan ya iya addu'a. Ina ga inda buɗe wata tsangayar koyan addu'a, ai za a tura mutane su koya. Tambaya ta ga malam, don Allah, a cikin addu'o'in azkar na safiya da marece wanda suka zo a cikin Hisnul Muslim, waɗanne ne waɗanda ba su inganta ba, koko dukkaninsu sun inganta? Allah ya sa ka wanye da duniya lafiya. Inni uhibbuka fillah, Shitu yan Doma. To, ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la. Na biyu, littafin Hisnul Muslim muhimmin littafi ne a ɓangaren addu'a. Wanda ya wallafa sunansa Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani asali mutumin ƙasar Saudi Arabia ne. A babi na azkaru saba wal masa, cikin abin da nake nutsuwa da shi, babu wani hadisi kai tsaye da bai inganta ba, sai dai kawai akan samu sabanin fahimta na malaman hadisi. Misali, yanzu akwai addu'a ɗaya cikin azkar wanda ya ka hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, min babil misal. In ka duba ta haƙiƙi na Ahmad Shakir rahmatullahi alaihi, za ka ga da akan ingancin hadisin hasan ne. To kana iya samun wani kuma ya ce isnadinsa akwai ayat tambaya, amma babu kokonto littafi ne da an yi ta haƙiƙinsa, kuma abin da ke cikinsa ingantattu ne. Akan wannan fahimta nake, kuma na taɓa karantar da shi, in an bi darussa na baya kamar shekara 13 da suka wuce, mun karantar da shi daga farko har ƙarshe, da ana rera karatun mutane suna biyawa ana fassarawa. So ina tafiya akan ingancin hadisan da ke cikin Hisnul Muslim, musamman babin da ka faɗa. In banda wannan guda ɗaya da na san malamai sun ƙara juna ilimi, sauran abubuwa ina tafiya akan ingancinsu ne. Kuma wannan ɗin ma na fi nutsuwa da ingancinsa saboda ta hakikin Sheikh Abdulkadir Arnaut da ya yi magana mai tsawo kuma ta ilimi da ke tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce, musamman ta hakikin Sheikh Arnaut ya tabbatar da ingancin wannan. To da haka ina tafiya akan ingancin hadisai insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.